واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake ganawa a daidai wannan lokaci. Yau shirin da ya gaba ɗaya saƙon jaje ne da nuna alhini ga wanda suka gamu da ajalinsu sakamakon farmakin wasu miyagu wanda ba su da imani ko tausayi, inda suka lallaba suka hallaka wasu mutane. Wannan sako dai a cikin kaduwa da sanyin murya tare da tashin hankali. Mai girma gwamnan jihar Katsina, gwamna Aminu Bello Masari, ya ce mai isa ta bakin mai taimaka masa akan fuskar wayar da kan al'umma SA Mai Turaka.
Idan aka dubi gwamna Aminu Bello Masari yadda yake so a samu tsaro a jihar Katsina, bai kamata al'umma su riƙa yi mishi rashin adalci ba na cewa baya ƙoƙarin komai. Duba da yadda yake baya Abuja, baya Katsina, domin tattauna da jami'an tsaro domin a tabbatar an samu tsaro a wannan jiha tamu ta Katsina.
Wannan da sauran batutuwa na nan tafi cikin wannan shiri wanda kamar kullum ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a nan jihar Katsina ƙarƙashin kulawar ofishin mataimaki na musamman kan wayar da kan al'umma SA Mai Turaka. Suna na Kabir Inuwa, saƙon yayi daɗi bai yi daɗi ba, dan Allah sai a dakace mu.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
A 'yan kwanakin nan aka wayi gari da waƙiya na ɓullar wasu mugayen mutane ɗauke da mugayen makamai suka mamaye wani gari a yankin ƙaramar hukumar Batsari, suka yi abin da ba tsari na tarwatsa rayuwar wasu bayan Allah ba laifin hawa ko na sauka, suka kona musu gidaje, suka hallaka su, suka kai su kushewa ba shiri. Ba shakka a wancan lokaci duk mai imani ranar sai da ya shiga yajin aikin bacci saboda tunani, don babu shakka abin akwai tsoro da firgici tare da razani idan aka yi duba da yadda mai girma gwamnan jihar Katsina, gwamna Aminu Bello Masari, Aminin talaka, kullum yake ƙoƙarin ɗinke duk wani dutse da ya balle saboda kishinsa da Katsinawa. Dan Allah mai sauraro, sake yin duba dokar takaita zirga-zirga wanda an yi hakan ne domin dakushe kaifin bakin bala'in da ake ciki. An kuma ci riba a lokacin da wancan al'amari ya zo har zuwa yanzu, amma da yake musu abin ka ya fi ka dabara ga abin da yake faruwa. Babu shakka wani zai ɗauki laifin ya ɗaura gwamnati ko mai girma gwamnan jihar Katsina, gwamna Aminu Bello Masari, ko jami'an tsaro saboda girman da Allah ya ba su. To amma babu shakka duk wanda ya haka ya yi son zuciya, kuma ko kaɗan bai musu adalci ba. Ga misali, a matsayinka na bil'adama, duk wanda matarsa ta kamu da cuta ta ce a kai ta asibiti alhali yana da kuɗi ce a'a, idan ya tafi bar gida bayan ya dawo ji labarin cewa ta mutu, babu shakka idan aka same shi yana kukan mutuwa to ya cika mugu kenan. Amma idan ya ɗauke ta ya kai ta asibiti, aka rubuta magani ta saya ta sha, sauƙi ki samuwa, a ƙarshe ta mutu ta ce gagarin kunan, to yana da hujjar yin kuka domin ya taka rawar gani. Gwari-gwarin lissafi mai sauraro, abubuwan da ke faruwa, hakika idan ba a ce mai girma gwamna Masari madalla ba, babu bakin kushewa, domin duk wasu farillai da shika-shikan da ya kamata a matsayinsa na jagora ya aikata su. Misali, sau nawa yana zuwa Abuja domin a tare a murƙushe wannan matsala? Dubi a matsayinsa na mai girma gwamna, kujera lamba 1, kujera mafi alfarma da isa, amma ya ringa kutsawa daji domin neman sulhu da mutanen da ake zargi. Ga doka ta kashe zirga-zirga a jihar Katsina, su ma kuma jami'an tsaron Katsina duk wanda ya kushe su babu shakka bai musu adalci ba, don ba taɓa kiransu sun ce a'a ba, duk ɗari ko hunturu. Abin da kawai ni na sani, jami'an tsaro akwai buƙatar a ƙara su domin dai aikin ya musu yawa domin tunkarar wannan matsala, domin yawan jama'an Najeriya idan aka dubi yawan jami'an tsaro sun san cewa akwai buƙatar ƙari, musamman a irin wannan ƙarni da ake samun tsawwala fitinu da hauhawar ta'addanci, sannan kuma a ɗauki tsarin addu'a, domin dai abin nan ya wuce da tunanin mai ƙaramin sani, domin kullum kashe wutar nan ake, wasu masu ƙarancin imani na ƙara daɗa mata fetur. Wanda abin takaici, duk lokacin da irin wannan bankaura ta faru sai a yi cakan gwamnati da mai girma gwamna Aminu Bello Masari, bayan kuma kowa yana da masani cewa wannan abu ba laifinsa ba ne a zahiri, domin wannan masifa da aka ya cire tun ya cire tunda ana ganin ƙoƙarinsa ba dare ba rana. Kai ga wanda ya san wane ne gwamna Aminu Bello Masari gabanin tsaro ya kashe ne, ya san shi da kumari, amma alhini, takaici da firgici da tausayin Katsinawa da kujiba kujiba da kai kawo na ganin tsaro ya kan kama a nan jihar Katsina. A yanzu idan ka dube shi ka san ya faɗa ya rubuta, babu kumari babu karsashi saboda kishin al'ummar da yake, amma saboda kakin siyasa da lalle sai an haɗa shi da karnukan farauta sun yi masa haushi da ya fushi, inda zaka ji a lokuta da dama wasu na cewa laifin gwamnati ne, bayan kuma ga ƙoƙarin da yake a zahiri free falo kowa yana gani. Wani abin tausayi mai sauraro, ko da a cikin satin nan dangane da wannan al'amari da ya faru na rashin tsaro a yankin Batsari, SA Mai Turaka ya Gaya mana cewa ranar da ƙyar da su goshi mai girma gwamna ya lallaɓa ya samu abinci, bacci ma sai ɓarawo ne ya ɗauke shi. Wanda irin wannan yanayi ba kowane shugaba ba ne yake damuwa da damuwar mutanensa. A cikin saƙon da gwamna ya aiko ta hannun SA Mai Turaka, ya ce a gaya mutanen da ibtila'in ya faru gare su yana jajantawa tare da nuna alhini a gare su, za kuma su ci gaba da tsayawa domin ganin tsaro ya inganta a jihar Katsina. Allah ya jika mutanen da aka rasa. Wannan dai sako ne na mai girma gwamna. Fatan da jama'a har kullum za a ringa gwamnati uzuri da hanzari, musamman ga jagora na gari gwamnan jihar Katsina, gwamna Aminu Bello Masari, wanda kullum ke faɗi ummati, wato al'ummarsa, wanda kan shaida ne mai sauraro a irin wannan ƙarni samun gwamna Aminu Bello Masari babbar rahama ce kuma alfarma ce. Za kuma ku gane sai nan gaba in dai da nisan kwana. Sannan a kauce aibata shugabanni, a ringa yin addu'a domin wannan gobara daga kogi take. Gwamnatin Masari ne ba kuma za ta kare ko ta gaji ba, domin jagoran da gaske yake kuma da yadda Allah zai nasara, domin duk ƙofar da ya tunkara za ta buɗe, wanda wannan kuma yana da nasaba da farin manufa da kyawun ƙudiri. Abin da aka zo wannan shiri ana godiya da jinjina tare da cewa Masari kada ya damu.
A gaskiya abin da zan shaida ma al'umma, bai kamata suna ɗora wannan laifi ga gwamnati ba. Idan ake duba da yadda gwamnati take bakin kokarinta wajen samar da tsaro a harka har wajen samar da tsaro a ƙasar nan tamu baki ɗaya. Idan aka dubi gwamna Aminu Bello Masari yadda yake so ya a samu tsaro a jihar Katsina, bai kamata al'umma su riƙa yi mishi rashin adalci ba na cewa baya ƙoƙarin komai. Duba da yadda yake baya Abuja, baya Katsina domin tattauna da jami'an tsaro domin a tabbatar an samu tsaro a wannan jiha tamu ta Katsina. Amma mutane ya adawa suna cewa ba a komai, saboda shi dan adawa ka san duk abin da zaka yi ba zai ga amfanin shi ba ko kuma ba zai ce an yi abin kirki ba. Ya kai abin da za a ce san barka. Idan ka dubi al'amuran tsaro sadda suka taso can baya a jihar mu ta Katsina, akwai local government wajen za su kai bakwai wanda suke under asad na wa'annan mutanen. Amma yanzu sofa za ka duba ka ga ƙaramin hukumar da ke fuskantar rashin tsaron ba su wuce guda ɗaya zuwa biyu, su ne ake kai hari. Kaga za a ce an yi abun Allah san barka, saboda karamar hukuma bakwai ko takwas tana fuskantar barazanar rashin tsaro a can baya, yanzu kuma ta dawo karamar hukuma ɗaya zuwa biyu. Kaga an yi abun a zo a yi ba, saboda can baya su wa'ancan hada su ake fuskantar rashin tsaron, amma yanzu an samu tsaro bisa can baya. Idan mutane suka ci gaba da roƙon Allah aka ci gaba da addu'a, insha Allah abun zai zama tarihi.
Wato kana ganin yin addu'a ita ce kawai mafita kenan?
Eh, addu'a ita ce mafita. Kana mu kuma ayan adam mutane za su canza halayensu su gyara al'amuran su na rayuwa, saboda mu ma kanmu wani abun al'umma suke jawo shi ta rashin halaye masu kyau. Misali, mata ba ta bi mijinta ba, ta bai bi uban shi ba, dan adam bai bi Ubangiji ba. Kaga ko wannan zai sa Allah ya jarabce mu da fuskantar barazanar rashin tsaro ko waɗannan halayen nan.
Wato akwai buƙatar mu kanmu bil adama mu tsaya mu canza halayenmu daga rashin daidai zuwa daidai kenan.
Eh, mu kanmu ƴan adam ya kamata a canza halaye baki ɗaya. Wanda ya san yana da wata matsala tsakanin shi da iyaye ko Ubangiji ya gyara, wannan zai taimaka sosai wajen samun zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya da jihar mu ta Katsina.
To a lokuta da dama idan ka ji yadda ake kalubalantar gwamnatin gwamna Aminu Bello Masari akan wannan sha'anin tsaro da komai, a ce gwamnati ce, ya kake ji a ranka?
Ba ni jin daɗi gaskiya, domin ni idan na ji mutum na kalubalantar gwamnatin Aminu Bello Masari, idan wanda na yi ƙarfin shi ne ma nan take zan yi maganin shi, wanda ya yi ƙarfi na ne zan tsaya mu mai da magana da shi. Amma ban jin daɗin a kalubalanci gwamnatin Aminu Bello Masari saboda yana bakin ƙoƙarin shi. Amma ka san shi dan adawa duk abin da za ka yi ba zai gani ba, ba zai yaba ba. Abu na alheri dan adawa bai yaba shi, duk girman shi abin da yake so kawai ya samu abin sheri, duk karanta sai zai ɗauko shi ya maida shi babba ya ce ba a yi daidai ba, saboda ya san ba alheri ba.
To tun daga shi kai ka fahimci inda ya sa gaba, kuma wannan al'amari watakila da kaya ne da tuni gwamna ya tsaya ya ce ta kowa ya mahuta bisa ƙoƙarin sa ba dare ba rana. Shin me za ka iya tuna mana irin gwagwarmayar da gwamna Aminu Bello Masari na inganta tsaron nan?
Abin da zan iya tuna gaskiya, idan ake duba da gwamna Aminu Bello Masari har kwanan daji ya yi saboda a samu tsaro. Kana kuma ya shirya sasanci da 'yan ta'addan nan, doba kuma an samu sauƙi, saboda gaskiya yanzu abin da ake samu ya wuce wanda ake samu can ba. In ka duba can baya local government za ta kai 8 zuwa 9 a jihar Katsina wanda ke fuskantar rashin tsaro, amma yanzu dukkan su an samu sauƙi. Sauran wuraren saura dukkan local government ba ta wuce ɗaya ba zuwa biyu wanda suke fuskantar barazanar rashin tsaro. Gwamna Aminu Bello Masari ya yi abun a zo a yaba, bai kamata 'yan adawa su riƙa mai da abun siyasa ba, su ce gwamnati ta kaza ko gwamnati ba ta kaza ba. Kamata ya a ɗauki abun a dube shi a mai da alhakin kawai kan gwamnati. Mu kanmu mutane sai mun gyara.
Wato kamar mutum ne da gidansa wani lokacin zaka ga ana ta furin fujima kenan.
Dole mu kanmu sai mun gyara halayen mu baki ɗaya, kana Ubangiji ya taimake mu.
Me saƙonka ga mai
Ba mashi, muna kuma jinjina.
Abubuwa na alkhairi da yake cikin wannan jiha tamu. Kana kuma ya ci gaba da haƙuri da waɗannan 'yan adawa, insha Allahu Ubangiji shi zai mu maganin su. Domin mu dai kowa ya sani Aminu Bello Masari zai washi gwamnan jihar Katsina, an samu abubuwa na ci gaba sosai. Duba da zowar shi Katsina, matashi sama da 10,000 ya samu abin yi, aikin yi kenan. Idan kai duba da local government 9 zuwa 10 tana under attack, yanzu ta dawo zuwa 2, kaga an samu ci gaba. Bacin wannan matsalar da yanzu Katsina ta wuce yadda take yanzu.
To ga masu kullum yin surutu da aibatawa, kana da wani shawara gare su?
Shawara ta gare su, 'yan adawa masu faɗin gazawar gwamnati, su daina, su ci gaba da a cire adawa cikin harkokin tsaro, a mai da abun abu ne wanda ya shafi ƙasa baki ɗaya ko jiha baki ɗaya, ba gwamnati kaɗai ba. Mu kanmu mutane mu tashi, duk da muna zaune lafiya ɓangaren mu, a tashi baki ɗaya a ci gaba da roƙon Allah ya kawo wannan sauƙin wannan al'amari, a daina sa adawa cewa gwamnatin kuce, mu ba ruwanmu, gwamnatin mu ba haka ta yi ba. A cire wannan abun, a mai da abun baki ɗaya shafi ƙasa, a roƙi Allah ya kawo sauƙin shi.
Babu abin da za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin abu ne wanda cewa gaskiya al'amari kusan in ce ba ya fi ƙarfin gwamna ba, ba a cewa ya fi ƙarfin gwamna, amma duba da cewa yana aiki da 100% dole kuma wallahi kamar yadda muke magana da kai, ni dai kusan in ce ina ma tausaya masa, domin sai ya tara nan cin ya buɗe, sai ya tara nan cin ya buɗe. Kamar misali abin da ya faru a ƙaramar hukumar Batsari na Juma'a, kaga abu ne wanda tun ana jin shi a sauran jihohi, to ga shi a yau kuma wallahi ba abin da ya haddasa wannan abin sai dai wallahi tallahi mu ce tsakanin har da Allah abin da yawanci mutane ke ba, domin cewa abu ne wanda za a ya kamata a yi ta'adda, amma sai a cewa wani ne, wani ne, gwamna ne, wani gwamna ne kafin ƙaramar hukuma 34. Sannan kuma a san cewa in ya yi an cewa gwamna ne, to talakawan nan ba bar su ba, kuma talakawan Katsina kamar yadda 'ya'yan shi suke haka ya ɗauki 'ya'yan shi. Kamar misali inda wanda ɗan shi bai lafiya ko kuma aka zo aka yi ma wani ɗan shi, ba fata ake wani abu, wallahi kamar yadda ya zage a kwanakin baya ya zirga zirga irin Abuja ina ne domin sasanta wannan abu, ai abin da zai ma ɗan shi ne kenan. To kaga dukkan abin da ya ma ɗan shi, to zan ce maka gaskiya ya yi ma talakan Katsina. Ba bambanci, bai bambanta ɗan shi da talakan Katsina. Mutane ya kamata gaskiya al'amari mu gyara aikin mu, sannan kuma mu dawo mu koma masallatai mu ci gaba da addu'a Allah ya kare mu wannan ibtila'i da ke faɗa mana. Sauran kuma wanda suke da wannan wuri, to gaskiya ya kamata su ma su rufe da addu'a su taimaka masu. Wannan shi ne gaskiyar al'ummar jihar Katsina cewa gwamnan na ƙoƙari, sai dai mu ci tausaya ma gwamna wallahi.
To gaba ɗaya mai sauraro, da aka wannan shiri na wannan lokaci zai ɗaga aya, sai dai kafin ni sallama, idan kana buƙatar kasancewa daga cikin wannan shiri, lambar 07036603884. Amma dan Allah mai sauraro a kauce ɗungushin kira wato flashing, domin dai flashing ɗaya ne cikin masifaffiyar cuta da ke saurin hallaka kuzarin batirin kowace irin waya. Suna na Kabir Ino daga nan kamfanin Hago Media and Creative Ventures nake cewa bisalam, na baku da alherinsa.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.